A ƙoƙarin mai girma kantoman ƙaramar hukumar mulkin Gusau, Honorable Engineer Yahaya Garba, na ganin cewa ya gina matasa ta fuskar kasuwanci domin dogaro da kansu. A yau Lahadi, 4 ga watan biyu shekara ta 2024, ya ƙaddamar da shirin tallafin POS haɗi da jari ga matasa 100 'yan asalin ƙaramar hukumar mulkin Gusau.
Nan da ƙarshen shekarar ga, wallahi duk wani ma'aikacin banki, wallahi kun hi ƙarfin shi. Wallahi in dai kun yi, kun ka tsaya inda an ka ce ku tsaya, kun ka yi abin da an ka ce ku yi, kuma kun ka ƙara da naku tunani, wallahi duk wani ma'aikacin banki sai kun burge shi. Ba abin da zai nuna muku, babu shi, babu shi, babu shi.
Mai girma kantoman ya ja hankalin matasa da su tsaya su dage da sana'a domin dogaro da kansu.
Shawara sun ce raba kuɗin nan biyu, ka ba da POS da 25,000, ka je ka zagaya bayan wata 2 ka ga ya riƙe. Wani waya zan da an ba shi zai sai ya kashe kuɗi, shi kenan ya gane ka ya ci banza. Kuma ni ina da yaƙini in Allah yadda fiye da rabi nan wurin ga wagga sana'a sai sun zauna in Allah yadda.
Haka zalika ya ƙara da cewa dukkan wanda ya riƙe sana'arsa da kyau za a ƙara masa jari yadda ya kamata.
Zan zagaya wata 2, wallahi wanda duk na esko ya tsara abu ne ba 25,000 an ce za a ƙara ma kowa ba, to wallahi ba kusan abin da zan ƙara mutane ba. Amma grant ɗin 50,000 ne, sannan za mu hawa 25. Wallahi zan zagaya don zan sa location ɗin kowa, za mu iya kiran kowa da rediyo ko ga waya, ina kake, kana ina, baka POS ɗinka, baka transaction ɗinka, wanga a kai wanga ana ya ƙara mai 100,000, ana ya ƙara mai 50,000, a wanga a kama mai shago, a wanga a haɗa mai da ni, wanga a haɗa mai da ni. To wallahi billahi duk wanda riƙe sai na taimake shi.
A zantawarmu da wasu da suka amfana da tallafin, ga kaɗan daga cikin abin da suka shaida mana.
Sunana Sufiyanu Sani, wanda aka fi sani da Sufi.
Yawwa, gashi kana cikin matasan da aka zaƙulo za a koyar da su harkar POS. Ya kake ji?
A gaskiya na yi murna, na yi farin ciki sosai na wannan dama da Allah ya sa mai girma kantoma na ƙaramar hukumar mulkin Gusau, Injiniya Yahaya Garba, ya bamu. Mu sani ‘yan uwanmu matasa waɗanda suka amfana da wannan tallafi, akwai ɗimbin mutane waɗanda yau da za a kira mutane cewa su taho su anshi wannan fom a wannan wuri, da wurin da ma za mu shigo ba za mu samu ba.
Wanda nake so ga matasa 'yan uwana, farko dai zan fara gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sa muna cikin waɗanda za su fara amfana da wannan tallafi na POS. Abu na biyu, zan kira ga matasa 'yan uwana su riƙe wannan abu game da suka ji tun daga tarihin shi founder na wannan program ɗin, to ina so da Allah su yi koyi da irin shi. Sannan abu na uku da nake so in ƙara musu da cewa duk wanda an ka ba wannan abu na kasuwanci, to tamkar an taimaki rayuwar shi ne. Kuma muna so da Allah duk wanda an ka ba ya yi nazari da feasibility study, abin da bature ke ce ma feasibility study, wuri mai kyau ko kuma mu ce location mai kyau domin gudanar da wannan kasuwanci.
Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Aliyu Yahaya, UZTV Gusau.